So fa wata sabuwa a yanzu yanzu, shugaban dakarun Basij na cikin gidan ƙasar Iran ya fidda sanarwar cewa yunƙurin sauyawa Pentagon suna wanda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gabatar yayin da ya kira ta da Department of War, ma'ana ma'aikatar yaƙi, hakan tamkar yana haska alamun cewa ƙasar Isra'ila tare da ƙasar Amurka sun shirya shiga sabbin yaƙe-yaƙe da wasu ƙasashe waɗanda ba a fito an bayyana sunayensu ba. Shugaban ƙungiyar Basij ta ƙasar Iran, Ghulam Reza Soleimani, ya bayyana cewa canjin ma'aikatar tsaro, wato Pentagon ta ƙasar Amurka, daga Department of Defense zuwa Department of War tamkar shirin yaƙi shiga yaƙe-yaƙe ne da ƙasar Amurka da Isra'ila suka ayyana. Sulaimani ya bayyana wannan jawabi ne a birnin Mashhad a yayin ƙaddamar da wani jawabi a wani yanki wanda ya halarta. Kamar yadda gidajen watsa labarai na cikin gwamnatin ƙasar Iran na cikin gida suka rawaito wannan labari. Canza sunan ma'aikatar tsaro daga Pentagon zuwa Department of War wanda ƙasar Amurka ta yi yana nuna cewa nan gaba kaɗan sojojin tarayyar Amurka za su koma amfani na ta ɓangaren addini, wanda ya bayyana cewa wajibi ne ƙasashe su shirya shiga yanayin yaƙe-yaƙe domin kare kima da kuma martabar ƙasarsu. Ƙara da cewa ƙasar Iran tana fuskantar yaƙin tattalin arziki, watsa labarai da kuma yaƙin soji, wanda ya bayyana cewa 'yan kasuwa su ne abokan harin Amurka na gaba, ya zama wajibi a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin tabbatar da cewa ƙasar Iran ta yi nasara. A cikin watan Satumba, shugaban ƙasar Amurka ya sa hannu akan wata doka wanda sunan ma'aikatar tsaro ta Pentagon ta koma Department of War, wanda ya kasance ana amfani da sunan ma'aikatar Department of Defense tun a cikin shekarar 1947. Gwamnatin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ta bayyana manufar hakan shine mayar da hankali gurin cin galaba akan yaƙe-yaƙe da kuma sanya tsoro a zukatan abokanan gaba masu yunƙurin farmakar ƙasar Amurka. Sai dai har zuwa wannan lokaci majalisun dokokin ƙasar Amurka ba su amince da wannan ƙuduri a hukumance zuwa komawarsa doka ba. An bayyana cewa ƙasar Iran da tana fama da takunkumi da kuma tashin farashin kuɗinta da kuma hauhawar farashin kayayyakin abinci wanda ya fara tun a wancan makon da muke bankwana da shi sakamakon dawowar takunkumin tattalin arziki na daga Amurka da kuma ƙasashen tarayyar Turai. Rahotanni sun kuma bayyana cewa dakarun mayaƙan IRGC na ƙasar Iran sun rasa manyan kwamandojinsu sakamakon yaƙin da ƙasar Isra'ila ta kaddamar a watan Yuni, wanda ya tafi da rayukan manya-manya daga cikin jagororin ƙungiyar. Kuma an bayyana cewa a cikin yaƙin da gudana ƙasar Iran ta harba makamai masu tarin yawa na rokoki akalla guda 500, wanda aka ayyana cewa a halin yanzu wasu masana'antu na sarrafa makaman roka na ƙasar ta Iran sun lalace a cikin yaƙin da ya gabata. Sulaimani ya bayyana cewa ƙasar Amurka ka iya rushewa kafin ƙarshen shekarar 2025. Dalilin ku haka, ya bayyana cewa ƙasar Amurka ta mai da ƙasar Rasha, ƙasar Venezuela, ƙasar Iran tare da Bagram a ƙasar Afghanistan a matsayin abokanan harinta, ma'ana a matsayin wasu abubuwa wanda suka hana ƙasar dariya suka tsaya mata a rai, wanda ya ayyana abin a matsayin wani babban abin al'ajabi. Sulaimani ya ƙara da cewa idan ƙasar Amurka ta gaza cimma waɗannan buƙatu nata kafin ƙarshen shekarar nan ta 2025, babu shakka kima Amurka za ta zube a faɗin duniya, wanda ya bayyana al'amarin da a matsayin wani babban abin jita-jita ne waɗanda Yahudawan Zionist suke ƙara tunzura shugaban ƙasar Amurka Donald Trump gurin cimma buƙatun da suke da matuƙar wahala a gurin cimmawa.